Yaƙin Rasha da Ukraine na ƙara zuwa da abubuwan ban mamaki, wani lokacin masu ban haushi, wani lokacin masu ban dariya, wani lokacin kuma masu ban tausayi. A daidai lokacin da ƙasashen Turawan Yamma ke ci gaba da kwakwazon nasarorin da Ukraine ke samu a kan ƙasar Rasha, kwatsam sai ga shugabar Tarayyar Turai Ursula von ta bayyana a shafinta na Twitter cewa an kashe wa Ukraine sojoji sama da mutum 100,000, an kashe fararen hula sama da mutum 20,000. Ma'ana dai Ukraine ta yi asarar mutanenta kimanin mutum 120,000 a yaƙin ta da Rasha. Sai dai wani abu da ya ja hankali kuma ya haifar da kace na ce, jim kaɗan da wancan rubutu ta shafe wannan rubutu, ta goge shi daga shafinta na Twitter, wanda hakan ya janyo aka fara tsokana tare da yin izgili ga ƙasashen Turawan Yamma. Shi ma tsohon shugaban ƙasar Rasha bai yi shiru ba, sai da ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya bayyana cewa ƙungiyar NATO ita ce 'yar tsanar ƙasashen Turai, da dai wasu maganganu da ya faɗa waɗanda za mu ji a cikin wannan shirin. A gefe ɗaya kuma za mu ji cewa Tarayyar Turai ta yanke shawara amfani da daskararrun kuɗaɗen Rasha da kadarorinta wanda ƙasashen Turawa suka daskarar tun bayan fara yaƙin ta da Ukraine. Za ta yi amfani da wannan dukiya wajen mayar da ɓarnar da Rasha ta yi a cikin Ukraine, ma'ana za a gina mata biranenta da kuɗin Rasha. Sai dai shin Rasha za ta karɓi wannan batu? Wane martani Rasha ke shirin yi akan wannan al'amarin? Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin jin yadda abubuwan suka wakana filla-filla. Wata jaridar yanar gizo mai suna Anadolu Agency, wacce suka yi mata tambari da AA, ta wallafa cewa shugabar Tarayyar Turai Ursula von ta yi wasu kalamai a shafinta na Twitter waɗanda daga baya ta goge su, waɗanda suke bayyana sirrin da ake ɓoyewa na asarar da ƙasar Ukraine ta tafka a yaƙinta da Rasha. Jaridar ta wallafa cewa Ukraine ta ce ba za ta iya bayyana adadin mutanen da aka kashe mata a yaƙinta da Rasha ba. A cikin faifan bidiyon da aka goge yanzu, shugaban hukumar Tarayyar Turai ta ce fararen hula 20,000 da sojojin Ukraine 100,000 ne suka mutu a yaƙin Rasha da Ukraine. Wannan shine taken da wannan jarida ta buɗe wannan rahoto da shi, sannan daga ƙasa ta biyo baya da bayani filla-filla. Kamar yadda kuke gani wannan rahoton, da yawa daga cikin manyan gidajen talabijin da jaridun Turai sun yi baris, sun yi kunnen uwar shegu game da wannan labari, ba su buga shi ba, saboda labarin mari ne mai zafi a kumatun ƙasashen Turai. Kasancewar wacce ake gani ita ce shugaba a cikin Tarayyar Turai, ana ganin kamar duk abin da ya shafi sirrukan Ukraine ko wani abu da ya shafi matsalolin da za ta fuskanta, ita ce gaba wajen daƙile waɗannan matsaloli game da ɓoye waɗannan sirrika. Sai gashi da kanta ta fito ta bayyana cewa ga irin asarar da Ukraine ta tafka. Ko dai ta yi suɓul da baka ne, ta yi tuntuɓen harshe aka matsa bakinta ta faɗa, ko kuma a'a, kawai gaskiya ce ta fusge ta, ta ga bai kamata a zauna ana ɓoye-ɓoye ba, bayan musibar yaƙin nan tana ƙarewa ne akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ukraine ƙasa ce jaririya mai tasowa. An saka ta a cikin yaƙin da ya bayu ga kashe mata da yawa daga cikin jarumanta, majiya ƙarfi, ƙwararru, waɗanda sun isa su kewaye ƙasar Ukraine su ba ta kariya, sannan kuma sa iya zuwa ma wata ƙasar su ba da kariya a matsayin sojojin haya. Amma kuma an yi asarar su a cikin wannan yaƙi, an kashe su a banza, sannan kuma ana kashe fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ana kai hare-hare a kan manya-manyan kayayyakin more rayuwa na ƙasar Ukraine. An yi hare-haren da suka bayi ga katse wutar lantarki, sabis ɗin yanar gizo, ruwan famfo, matatar man fetur ta ƙasar, ma'adanar makamashi. Idan ba ku manta ba, kwana-kwanan nan muka yi wani shiri akan wani tonon siriri da wasu daga cikin jaridun Turai da kansu suka fito da shi, cewa shugaban ƙasar Amurka ya tuntuɓi shugaban Ukraine a sirrance da cewa ya nemi su tattauna da ƙasar Rasha. Duk da yake ƙasar Amurka ɗin daga baya ta fito tana cewa ba tana nufin ya ba da kansa ya ce na so a tattauna ba, a'a, kawai tana ƙarfafa masa gwiwa ne akan idan Rasha ta nemi ta yi masa tayin zaman sulhu kada ya ƙi amincewa. Duk waɗannan bayanan mun riga mun bayyana a baya cewa ana yin su ne daidai lokacin da aka gano cewa wannan yaƙin babu riba, akwai matsala. To amma kuma girma da kifaɗi yasa ake ta 'yan dabaru. Wannan yaƙi ba yaƙi ne tsakanin Rasha da Ukraine ba a haƙiƙa, duk da yake a zahiri ana bayyana cewa Rasha tana yaƙi da Ukraine. To amma kuma ita kanta Rasha tana da masaniyar cewa wannan yaƙin ba da Ukraine take yi ba, tana yi ne da ƙasashen Turai. Shi yasa ba ta kiran hakan da suna yaƙi, tana kiransa da suna gagarumin aikin soji. Su kansu ƙasashen Turawan Yamma sun san cewa suna yaƙar Rasha ne ta bayan gida, amma kuma sun mayar da Ukraine ne a matsayin hannunsu wanda za su riƙa kai duka da shi. To amma kamar yadda muka bayyana, hannun ba shi da ƙarfi. A duk lokacin da ya kai duka, targaɗe yake. Me zai hana a canja salo, a yi ƙoƙari a zauna a yi sulhu domin magance waɗannan matsaloli? Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto na jaridar AA. Ursula von der Leyen ta bayyana cewa yaƙin da Moscow take yi da Ukraine ya haifar da mace-mace, barna da wahalhalu. Sannan kuma ta yi ƙarin bayani kan shirin ƙwace daskararrun kadarorin Rasha da wasu masu zaman kansu domin biyan Ukraine diyyar ɓarnar da aka yi mata. Wannan kalamai na shugabar Tarayyar Turai abu ne da yake zukatan mafi yawan shugabannin ƙasashen Turai. To amma kuma menene yake hana su su furta? Tsoron junansu tare da ƙifaɗi kada su fito su bayyana hakan a fili a ce sun ji tsoro. Amma in ba haka ba, wannan yaƙin ya razana kowa da kowa. Ba iya Amurka ba, har ita kanta Rasha a razana take da yaƙin. Ƙasar China, Spain, Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa, Turkiya, Iran da sauran manyan ƙasashen duniya suna jin tsoron wannan yaƙin, domin yaƙi ne da yake wa tsaron duniya gabaki ɗaya barazana. Domin kuwa kowa yana kallon wannan yaƙin a matsayin wata shimfiɗa zuwa yaƙin duniya na uku, wanda ake kirdadan cewa yaƙi ne da zai fi na ɗaya da na biyu hatsari, domin ana jin tsoron irin makamai masu hatsari da aka samar a zamanance za a yi amfani da su a cikin wannan yaƙin, wanda hakan zai bayi ga rushe al'umma da dama tare da ruguza birane masu yawa. Kusan kowace ƙasa yanzu a duniya, mafi girman tattalin arzikinsa ya fara ta'allakuwa ne da yanar gizo. Idan wannan yaƙin ya ɓarke, za a samu mugunta tsakanin ƙasashe ta hanyar lalata sabis ɗin ƙasar da take yaƙi da ita, wanda hakan zai daƙile dukkan wata hada-hada ta kasuwanci da kai komo wanda al'umma ke yi ta kafar yanar gizo, wacce ta zame wa al'umma kamar wata sabuwar duniya a zamanance. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai masu ƙarfi da suka isa su sa kowa ya ji tsoron wannan yaƙin, ko da ku a ce ƙasarsa ita ce mafi girman ƙasa, ita ce mafi ƙarfin tanadi a wannan duniyar, domin rikici ne wanda zai iya bayuwa ga zubewar mutuncinsa da faɗuwar darajar tattalin arzikinsa da ƙarfin tsaronsa. A waye gari a jiya shine a sama, sai a dawo kuma yanzu shine a ƙasa. Kamar yadda dai kuka san cewa ɗabi'ar yaƙi ne, wanda yake da maɗaukaki zai dawo makaskanci, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Namli, ana ba da labari game da sahibatu Suleiman, wannan baiwar Allah wacce Suleiman ya aika mata da sarki Annabi Suleiman ya aika mata da wasiƙa, take cewa: "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun." Ma'ana, sarakuna idan suka shiga wani gari sai sun ɓannata garin, sun lalata shi, sun maida manyan garin sun dawo su ne ƙanana, sai sun maida mutane masu izza makaskanta. Ta ce wa kadhalika yaf'alun, kamar haka za su aikata idan suka shigo wannan ƙasa tamu. Tana ba da labarin ƙarfin ikon Annabi Suleimanu ne, cewa duk inda ya je yaƙi sai ya ci nasara, ya rusa garin. To garin ta ma in ya zo abin da zai aikata kenan. Tafi wannan haka yake, sunna ce ta yaƙi a ko'ina, dole ne wani ya nasara akan wani. Jaridar ta AA ta ce amma duk da haka an shafe wannan bidiyo daga yanar gizo, sannan aka sake ɗora shi tare da gutsire wata jumla. Hukumomin tsaron Ukraine sun ƙi yadda su tabbatar da adadin da shugabar ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ambata. A gefe ɗaya kuma, jaridar RT News ta wallafa cewa tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry ya fara izgili ga ƙasashen Turai game da goge rubutun da Ursula ta yi bayan ta wallafa a shafinta na Twitter. Daga cikin kalamansa ya bayyana cewa Ursula ta ci amanar bautar da ta jima tana wa ƙasashen Turai, tun da ƙarshe ta fito ta tona musu asiri. Haka zalika ya jingina wannan rubutu da aka goge da cewa babban abin kunya ne ƙasashen Turawan Yamma suka yi, sannan ya ƙara da cewa abin da aka aikata ya nuna cewa ƙungiyar EU ba komai bace face wata 'yar tsana ce ta Amurka. Kowa da ya riga ya san cewa 'yar tsana abin wasan yara ne, wani ɗan wato ko gunki ne da ake yi domin yara su riƙa wasa da shi, wanda ba shi da wani tasiri, ba shi da wata kima ko daraja. Ba shakka wannan kaiwa matuƙa ne wajen yi wa ƙasashen Turai izgili da nuna cewa su ba komai ba ne, wanda hakan yake nuni da yadda Rasha ta tumbatsa take ji da kanta. Haka kuma ma jaridar ta RT ta bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar na Rasha ya bayyana cewa ƙungiyar NATO ta kasance mai aikata miyagun laifuka na cin zarafin bil'adama. Lokaci yayi da ya kamata ta fito ta bayyana tubanta tun gabanin lokaci ya ƙure mata. Amma game da ƙwace kadarorin Rasha waɗanda ƙasashen Turai suka daskaras aka dakatar da su sakamakon wannan yaƙi da suka fara yi da tsakanin Rasha da Ukraine, kuna san cewa ko ita kanta Rasha za ta iya riƙe kayayyakin da ta san mallakar ƙasashen Turai ne a cikin ƙasarta, haka su ma suka yi mata. To kun ji dai cewa sun ambaci cewa za su yi amfani da wannan dukiya ta Rasha da ke cikin ƙasashen Turai wajen ko wasu kadarori nata wajen amfani da su a kan taimaka Ukraine wajen sake gina birninta sakamakon kasancewa Rasha ce ta ɓannatan mata. Sai dai a gefe ɗaya ƙasar Rasha ɗin ta yi zazzafin martani, inda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mariya ta fito ta bayyana cewa lallai ne Rasha za ta ɗauki isassun matakai, duk abin da ƙasashen Turai suke ji su ma suna ji da shi, za su yi martani mai zafi akan abin da suke shirin aikatawa.
To yan uwa masu kallo, tun a baya a cikin shirye-shiryenmu mun sha gaya muku cewa akwai propaganda da suke yaɗawa da yawa game da nasarorin da suke samu akan Rasha, wanda muka ce da yawa daga cikin ƙarya ne. Sannan idan Rasha ta ce ta kashe sojojin Ukraine kaza, ita kuma Ukraine ɗin ta ce ta daƙile hari kaza, to inda zaka bi sawu sai ka samu maganar Rashan ta fi inganci akan ta Ukraine ɗin. Akwai ƙarya ta yaƙi da take shigowa cikin batun sosai da sosai. To yau dai Allah ya matsa bakin iyayen gidan Ukraine da kansu, sun bayyana irin adadin asarar da suka yi. Sai dai ita kanta da ce wannan bayani, Ursula, bata faɗi menene madogararta wajen yin waɗannan kalamai ba. Ya zuwa yanzu ƙasashen Turawan Yamma ba su yi wani martani ba game da rubutun da ta yi ta goge, tare da irin izgilanci da suke fuskanta game da matsin lamba game da su fito su bayyana menene matsayinsu game da jawabin shugabar Tarayyar Turai Ursula von.